A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, na ɗauki wani gagarumin maudu'i wanda yake da alaƙa da dukkan ɗan adam. A nan gurin ina nufin yara da manya, mata da maza, tsofaffi, matasa da matsakaitan dattawa. Kuma fahimtarsa da gane shi yadda ya kamata warwara ce ta da yawa daga cikin matsalolin rayuwa, warwara ce daga dukkanin matsaloli tsakanin bawa da Ubangijinsa, kuma ita ce gada ko kuma tsani da zai haɗa ka da Ubangijinka ko ya raba ka da shi. Wannan maudu'i shi ne hankali da tunani. Larabawa na ce da shi al'aqlu wat tafakkur, amfanin hankali da mahimmancin tunani. Ko Allah mahaliccinmu da yake zazzaɓar zaɓaɓɓunsa annabawa masu ƙurewa a cikin amana da kuma aminci tsakaninsu da Ubangijin nasu da kuma tsakaninsu da bayin Allah waɗanda ake turo su zuwa gare shi, tare da amincin shi kanshi ɗan saƙon wato Jibrilu, aminci kan aminci kan aminci, shi Allahn amintacce ne, ɗan aiken Jibrilu amintacce ne, matsa'in samma amin. Shi ma annabin ko annabawan da ake turo wa saƙon amintattu ne, babu wata gaɓa abar zargi a cikin waɗannan gaɓoɓi guda uku ta hanyar da saƙonnin Allah ke zuwa ga bayin Allah. Amma duk da waɗannan amince-amince da tsarkin wannan nasaba, ma'ana wannan sarƙa da saƙon Allah ke biyowa ta cikinta, Allah sai da ya umarci waɗannan mabiya kuma a cikin saƙon ya yi wannan umarni cewa su yi amfani da hankali, su yi amfani da tunani. Idan har Allah zai umarce mu a kan kansa saƙon da ya turo mana, da saƙon da ya turo wa annabawa, ya turo mana ta hannun annabawa, shi ɗan aiken amintacce, shi mai aiken amintacce, wanda aka turo wa da aiken amintacce, amma Allah ya ce mu yi amfani da tunani da hankali kafin mu karɓa. Allah ya yi ta kora mu zuwa aiki da hankali da amfani da tunani. Allah ya ta buga mana misalai wanda hankalinmu zai ɗauka, tunaninmu ya karɓa. Ya jama'a, idan har haka abin ya taho, wannan ƙaƙƙarfar sarƙa kuma amintacciya, amma sai da Allah ya ce mana mu yi tunani a kanta, yake ta buga mana misalai, duka wai don mu gane, kuma al'amarin ya saje da hankalinmu. To me zai hana a ragowar al'amura na rayuwa waɗanda ba su kai waɗannan tsarki ba, ba za mu yi amfani da hankalinmu cikin tantance su ba? A cikin rayuwa, cikin addininmu, cikin neman kuɗinmu, cikin makomar siyasanmu, cikin abotarmu, ma'amala da iyalinmu, cikin sana'o'inmu, cikin dukkanin motsi na rayuwarmu, me isa ba za mu yi amfani da al'aƙalu wat tafakkur ba? Gaskiya da muna amfani da shi irin yadda ya dace, wallahi da ba mu samu kanmu a cikin halin da muke ciki a rayuwa ba, musamman ƙunci da musifar rayuwa a rayuwance kenan, ko in ce a duniyance kenan. A lahirance kuma katantanwa da ake ta faman yi da ƙwaƙwalen 'yan al'umma ta fuskar addini, har ma wani ya ce na kasa gane gaskiyar a ina take, na kasa fahimtar komai. Kowannensu in kai magana da shi zai jawo maka aya da hadisai ya tabbatar da ingancin tsaginsa. Da wani ma'auni ni zan iya ganewa? Da yawa mutane wannan ce ke zaunar da su a inda suke zama. Amma fa shi Allah baya zancen banza, bai taɓa magana kuma ta tashi ba. Lallai da mun yi amfani da wa'annan baiwawaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta hankali da tunani, da mun iya warware da yawa daga cikin matsalolinmu. Saboda Allah a iya ƙwaƙwalwa da izuba mana da tunani da ya saka mana, babu kalar matsalar ɗan adam ba zai iya warware ta ba. Kuma duk abin da yake so ya sani, babu abin da ba zai iya sani ba, sai dai in bai sa a ran shi ba, kuma bai san hanyar da zai bi ba. Kuma ya turo mana annabawa don su gaya mana abin da zai inganta rayuwarmu ne. Hatta a karan kanshin shi Ubangiji, in yana bayyana mana kansa da aikace-aikacen shi Ubangiji ɗin a kansa, yana ba mu misalai ne don mu gane, mu fahimci yadda aikace-aikacen shi suke, mu fahimci yadda yake gudanar da al'amuransa, mu fahimci kuma yadda za mu amalance shi subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani cike yake da kiraye-kiraye na lallai mu amfani da ƙwaƙwalwarmu, lallai mu amfani da hankalinmu. ‘Yan uwa, wallahi idan muka fara amfani da hankalinmu a al'amuran addini, al'amuran rayuwarmu, irin yadda ya dace da ma'aunan da suka dace mu amfani da su, za mu gane wasu al'amura da yawa, kuma za mu ji kamar farka muke daga wani irin bacci wanda da muke cikinsa. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri, ku daure ku saurari wannan karatun daga farkonsa har ƙarshensa. Na tabbatar da za a samu canji a cikin rayuwa. Allah ka tabbatar da digadiganmu, ka ɗora mu akan daidai, ka iya ankarar da al'umma ya Ubangiji ta hanyar amfani da hankalin da ka ba su, kai musu baiwa da shi, da kuma tunanin da ka ba su, don su gane wa ƙa'idojinka su kuma gode wa ni'imar da kai musu. Hatta faɗin Allah ɗin nan, lalle za mu tambayi kowanne daga cikinku akan ni'imar da muka yi masa. Akwai daga cikin malamai da suke cewa wannan ni'ima ita ce ni'imar hankali, domin babu wata ni'imar da ta wuce ta. Hatta addini da shari'o'i da dukkanin takhalifat suna hawa kanka ne idan Allah ya maka baiwar hankali, kuma lokacin da ya karɓe wannan hankalin, wayannan takhalifat ɗin, hane-hane da umarce-umarce da kuma dukkanin wasu abubuwa da ake neman ka da shi sun sauka da kanka. Wannan haka yake a shar'ance, haka yake kuma a duniyance ma, ina nufin a zamanance. Wannan ya nuna maka amfanin hankali, mahimmancin hankali ɗin. Alƙur'ani cike yake da wayannan kalmomi na hankali da buga manya-manyan misalai da Ubangiji yakan buga akan amfani da hankali da tunani domin gano wasu al'amura da suka ɓuya zuwa gare ka. Annabawa suna zuwa da haske ne wanda hankali zai karɓa, kuma da haka hankalin ke karɓa kuma ake bautawa Allah da shi. Cikin Suratul Baqara aya ta 75, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'd ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Allah kai gaskiya. Allah yake cewa, afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna tsammani ko kuna tunanin cewa za su yi imani da ku bayan ga wata jama'a daga cikinku, ko kuma bayan wata ƙungiya daga cikinsu, su da kuke yi wa'azin sun ji zancen Allah, sun kuma karkata da zancen Allah ɗin nan bayan sun gane zancen Allah gaskiya ne. Allah ya ce min ba'adi ma aqaluhu, bayan sun yi amfani da hankali sun gane ayoyin Allah ɗin nan, sannan suka jirkita su, suka lalata ma'anar ayar suna sane. To saboda wayannan ƙungiyoyi da suka yi aikin jirkita saƙonnin Allah a tare da wayannan al'umma, shi yasa ku sahabban manzon Allah, ko da kun karanta musu ayoyin Allah, to ba za su karɓa ba, saboda tuni wasu daga cikinsu, wasu al'umma daga cikinsu sun yi amfani da hankali, sun gano saƙon Allah na gaskiya, sannan suka jirkita shi tare da saninsu akan hakan. Mahallin shahid a nan, babban abin kallo a nan shine ba a iya juya saƙon Allah sai ta amfani da hankali, sai an nazarci abu sannan ake iya fahimtarsa, sannan har in ana son a jirkita shi sannan a jirkita shi. Duk aikin da ya zama na hankali ne, to hankali ne kaɗai yake iya gyarawa. Duk ɓarnar da da hankali aka yi amfani da ita, to da hankali za a iya tone ta. Allah subhanahu wa ta'ala yana nusar da mu akan cewa duk abin da aka yi amfani da hankali domin a tono wannan matsalar, shine yasa in ya ji daidai ƙarshen aya ta 76, mu ma Allah sai ya amfani da waccan fikira ya umarce mu da cewa afala ta'qilun, inda Allah ke cewa qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Sai mu ma Allah ya umarce mu afala ta'qilun, ba za ku yi amfani kuma da hankalin ba? Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana mu yi amfani da hankali domin tono gaskiyar da aka yi amfani da hankali aka binne mana ita. Allah ya ci gaba da ba mu labari cikin Suratul Mulki, wato Suratul Mulk, aya ta 67, afuwan sura ta 67, tun daga kan aya ta 8 har zuwa aya ta 11. Tun daga faɗin Allah, iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyizu min al-ghaiz. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Allah yana ba da labari ne akan yadda za a kawo mutane, za a shigar da su wuta, da kuma masifar da wutar take kurari, take kururuwa da ihu da irin tarin azabar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuba a cikinta. Amma fa da an zo shiga, za a danna mutane a cikinta. Shi ma anan Allah sai ya tantance da hankali. Wannan fa bayan fa an gama hisabi ne, Kowanne ma ya tabbatar da cewa ga makomarsa, ya tabbatar da bai ba Allah ɗin ba. Allah ya ce, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk 'yan wuta waɗanda aka kawo su bakin wuta za a wulla su cikin wannan wuta. Allah ya ce sa'alahum khazanatuha, masu gadin wannan wuta za su tambaye su, su 'yan wutan kenan. Tambayar shine, alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nazirun. Sai su ce wallahi lallai Ubangijinmu, lallai mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, muka ƙaryata shi. Faqulna, muka ce ma nazzalallahu biha min shay'i, muka ƙaryata shi cewa ba wani abu da Ubangiji ya saukar gare shi. In antum illa fi dalalin kabir, bari dai kun kasance kawai a cikin bata mai girman gaske. To ga inda rigimar take, lokacin da suka tabbatar da wutar nan za su shiga, labudda ba makawa sai sun faɗa ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga abin da su koma suna cewa, wa qalu law kunna nasma'u, za su rinka cewa wallahi da dai mun kasance nasma'u, muna sauraro, muna aiki da abin da aka faɗa mana, aw na'qilu, ko muna hankaltar saƙonnin Allah, ma kunna fi ashabus sa'ir, da ba mu kasance cikin ma'abota shiga wutar sa'iru ba. A nan gurin sun faɗi wasu kyawawan abubuwa guda biyu, as-sam'u wal aqlu, ji da kuma hankaltar abin da aka jin, da nazartar abin da aka jin. A nan ba ka da hanzari ɗan uwana ka ce malam wane ya ɓadda ni, malam wane kawai jiyar da kai zai yi, amma hankalta wannan abin, wannan aikin ka ne. Ka yi amfani da hankalinka don ka tantance tsakanin gaskiya da ƙarya, tunda Ubangiji ba zai taɓa barin mu a haka kamar robot ba. A'a, ya ba mu mashi'a, muna iya so muna iya ƙi, a karan kanmu muna da wannan ‘yanci. Saboda haka a nan gurin da yawa ji kawai muke yi daga malamai su faɗa mana san ransu, bayan babbar alamar da take nuna lalle tsakaninsu akwai waɗanda suke daidai akwai waɗanda suke ba daidai ba, shine saɓani da suke yawan yi a tsakaninsu. In dai za su yi koyi da Alƙur'ani, su fahimce shi irin yadda Allah ya ce a fahimce shi, to da ba a samu wannan saɓanin ba. Tunda Allah yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku, kada ku rarraba. Kenan rarrabuwar da suka yi su malaman da kuma rarraba mu da suka yi mu mabiya, saɓawa Allah ne, ƙin aiki da umarnin Allah ne. Mu kuma da mun kasance na su ma'u auna aqilu, muna ji muna hankaltar saƙonninsu, da mu kasance masu yi musu biyayya ido rufe ba, da mun bassu da saɓaninsu, da mun iya warware tsakanin san zuciyarsu da kuma asalin saƙon Allah. Ma kunna fi ashabis sa'ir, da mun yi wannan aiki mun ji daga gare su su malaman, sannan mun hankalci mun nazarci saƙonninsu kowanne, da ba mu kasance cikin ma'abota wutar sa'iru ba, wanda wannan guri muka nufa mutuƙar ba mu yi wannan aikin da Allah ya saka mu ba. Za ku ta jin ayoyi da suke magana akan mu yi amfani da hankali. Wannan ba mu da wani hanzari da za mu gaya wa Allah yayin da muka je wa Allah a ɓace. Ya ba mu ma'auni shine hankali. Daga nan ne za mu tantance gaskiyar magana da gaskiyar lamari, tunda a saƙonsa a matsayinsa na amintaccen amintattu subhanahu wa ta'ala, mala'ikunsa, mala'ikan da yake aiko wannan saƙon ya ce amintacce ne, annabawan da yake zaɓa a sauke musu wannan wahayi su ma amintattu ne. Amma a hakan ya umarce mu da mu sa hankali, ya umarce mu da mu bibiyi saƙon da hankalinmu. Allah ka farkar da mu. A cikin suratul Ankabuti aya ta 43, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tilkal amsal nadribuha linnas wama ya'qiluha illa al'alimun. Ubangiji ya lissafo kissoshi da bayanan mutanen baya da hukunce-hukuncen da yake so a yi da waɗanda baya so a yi, duka idan ya gama bayar da irin waɗannan misalai ko kuma ya gama bayar da labarurrukan tare da umarce-umarcen shi da hane-hanensa, sai ku ji yana cewa wa tilkal amsalu, haƙiƙa duka wannan abin da na kawo muku misali ne, nadribuha lin-nasi, muke buga shi ga mutane, ma'ana muke buga wa mutane misali. La ilaha illallah, Allah ma yana misali, duka wai dan mu gane, dan ya karkato da hankalinmu, saboda ya san baiwar da ya mana ta hankali. Amma Allah sai ya ci gaba da cewa wa ma ya aqiluha, ba masu hankaltar wannan misalai, ba masu gane wa'annan misalan, illa alalimun, sai masu ilimi. Wannan ilimin dai da muke samu daga malaman namu, idan mun samu ilimin ba a raba ilimi da hankali. Kun ga anan Allah subhanahu wata'ala ya gwama Mabuɗin ilimi da hankali, akwai inda kuma zai gwama mabuɗin hankali da ilimi. A waccan ayar, law kunna nasma'u, ay nasma'ul ilma, ilimi kenan. Aw na aqilu shine nazartar wannan ilimin. Kun ga a nan ya gwama ilimi da hankali, hankali da ilimi. Ɗan adam na iya sa ma san ran shi a cikin saƙon da zai baka. Amma kamar waccan ayar ta farko da take cewa wasu mutane sun ji zancen Allah, sun nazarci zancen Allah ɗin, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, suka juya wannan saƙon na Allah bayan sun hankalce shi, sun nazarce shi. Da hankali da nazari ake iya gane abin da aka binne ma da hankali da nazari ɗin. Suratul Baqara aya ta 44 ita kuma cewa take, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Allah yake cewa yanzu kwa riƙa umartar mutane da ayyukan nagarta, wa tansawna anfusakum, kuma ku ku manta da kawunanku gurin aikata ayyukan nagarta ɗin, wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta littafin Allah, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Ba za ku yi amfani da hankali ba ku gano cewa idan kun umarci mutane da ayyukan nagarta, to ana buƙatar a ga ayyukan nagartar a cikin jikinku. Ku malamai, ba kawai iya karanta Alƙur'ani ko hadisi ake buƙatar daga gare ku ba, har da buƙatar kwaikwaita wannan abin da kuka koya wa mutane ɗin, domin jama'a su karanta, su ji da kunnensu, sannan su ga yadda ake aiwatar da abin a aikace, amma da jikinku za su yi aiki. Wannan aya tana nuna mana wani irin malami ya kamata ka karɓi addininka a gurinsa. Malamin faɗar ayoyin Alƙur'ani yake fassara, amma a ɗabi'ar rayuwarsa baya iya aiwatar da wannan abin. Misali zan bayar. Kullum malami iya ta fafutuka akan cewa a gyara aure, a riƙe aure, haƙƙin aure, amma in ka bibiyi rayuwarsa sai ka same shi da aure saki. Kun ga a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum ne. A doron wannan aya, wannan malami ba malami ba ne, ba wanda za a karɓi addini a hannunsa ba ne. Yana faɗa a bakinsa, ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗar abin da yake kan harshen su ne, su faɗa muku, amma ma laysa fi qulubihim, babu shi a cikin zukatansu, dan da shi a ransu za su aikata. Wannan ma'auni ne da kowane gama garin mutane zai auna malamai da shi. Matuƙar malami ba a ganin saƙon da yake bayarwa a cikin ɗabi'unsa, ku yi watsi da wannan. San rai kawai ke koya muku. Ku fara amfani da hankalinku. Umarnin Allah ne wannan. Tunda Allah ya ce mana afala taqilun, ba za mu kalli wannan ta fuskar hankali ba, ba za mu hankalta ba, shin ba ku da hankali ne? Muna tuba ya Ubangijinmu. A cikin Suratul Anfal aya ta 22, Allah ya fusata akan maganar amfani da hankali. Ya yi magana mai kaushi akan waɗanda ba sa amfani da hankali, inda yake cewa inna sharrar dawabi inda Allah summun bukmun allazi la ya'qilun. Mafi sharrin halitta a gurin Allah, la hawla wala quwwata illa billah, su ne summun bukmu, waɗanda ba sa ji ba sa gani. Kamar an tambayi Ubangiji, su waye waɗannan? Wasu halittu ne waɗannan da ba sa gani, ba sa ji, ba sa fahimta komai? Sai Allah ya ba da amsa akan cewa ai allazi la ya'qiluna, waɗanda in sun ji abu ko sun gani, ai la ya'qiluna, ba sa amfani da hankalinsu domin su gane wannan saƙon, ba da hankali suke ganewa ba. Allah ya kira su inna sharrar dawabi, su ne sharrin halitta a gurin Allah. Dan uwa, kana ciki? A cikin Bakaran dai aya ta 73 Allah yana cewa faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Wannan tarihi ne Allah yake ba mu na Annabi Musa da shi da jama'arsa lokacin da wani attajirin Yahudawa ya rasu, wani ne ya kashe shi saboda ya gaji dukiyarsa cikin ‘yan uwansa. Suka zo wa annabin Allah, Annabi Musa. Annabin Allah ya ce musu su je su nemi wata saniya. Na san dai duka jama'a sun san wannan tarihi, shi ne ma asalin sunan wannan sura na Albakara, wato surar saniya. Bayan an kawo wannan saniya, sai Allah ya umarce su da cewa ku ɗauki wani sashe a cikinta, ku daki wannan mamacin da wannan sashe. Wasu sun ce jelarta ne. Allah yake cewa faqul nadribuhu bi ba'diha, sai aka umarce su da su dake shi shi wannan mamacin bi ba'diha, da sashin wannan saniyar, ma'ana sashin jikinta. Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, to haka Ubangiji yake raya matacce, wa yurikum, kuma ya nuna muku da idanuwanku, ayatihi, ayoyin Allah subhanahu wata'ala.